Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki wanda ke riƙe da madafun iko ko wasu wanda Allah ya ara ma wata dama domin tattauna maudu'i wanda jibanci sha'anin harkar siyasa ta yadda gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum. Mu ba su dama domin sharhi da kuma fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. A yau hira ce za mu yi ta siyasa, kuma muna karɓar bakuncin Honorable Shehu Maishanu, wanda aka yi sani da Shehu Maishanu Gulumba, wanda a halin yanzu ɗan takara ne na kujerar ɗan majalisar wakilai ta tarayya wanda ke son ya wakilci mazaɓar Bungudu da Maru ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai alamar kayan marmari. A karo na farko da ya bayyana a wannan ɗakin namu, kuma za mu yi tattaunawa da kuma yin muhawara akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasar jihar Zamfara, makomar siyasar su ta NNPP da kuma opportunity da yake ganin yana da shi na ɗare wannan kujerar idan al'ummar wannan mazaɓar sun aminta sun ara mashi dama. A Malam Shehu, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin karo na farko.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina godiya.
Alhamdulillah, suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattauna kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Malam, kana daga cikin wayanda a halin yanzu hukumar zaɓe ta tantance a matsayin masu takara ta kujerar ɗan majalisar wakilai tarayya mai son wakilci mazaɓar Maru da Bungudu. Kuma mutane za su yi mamaki ka fito lokacin da ake ganin siyasa kusan al'umma sun fara losing hope akan su political class wanda ya kamata a ce suna abin da ya kamata domin kawo ma al'umma sauƙi da sassauci ga rayuwarsu. Me yasa ka ga this is the right time da ya kamata ka fito siyasa, kuma da ka tashi maimakon ka faro a jiha a ga naka kamun ludda sai ka nemi kujerar ɗan majalisar tarayya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu kuma suna sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina godiya ga Allah madaukakin sarki a wanda ya ba mu lokaci da dama da lafiya domin mu fuskanci wannan babban lamari na tattaunawa game da makomar al'umma ta jihar Zamfara, hasatan abin da shafi mazaɓata ta Maru Bungudu wadda na fito takara na wannan kujera ta wakilta a majalisar tarayya a Abuja. Tambayar cewa me yasa na fito daidai wannan lokaci, shin duk lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da kai akwai wata matsala ko wata lalura, to kuma a lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya umurce ka da ka tashi kai abin da za ka iya yi domin kawo canji dangane da wannan lamari. So na fito wannan domin bin umarnin Allah subhanahu ta'ala, wanda kuma a cikin hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Wato zaɓi ne guda uku Aka ba mutum, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam.
aka ba mutum.
A cewa al'amura sun taɓarɓare ko sun lalace, ina ganin ba abin tattaunawa ba ne. Kowa ya da wannan. Malamai suna wa'azi, waɗanda Allah ta'ala ya sanar suna kiraye-kiraye dangane da gyaruwar lamari.
Amma mu sani abin da ya gyara al'umma farko shi ne zai gyara al'umma yanzu, kuma shi ne zai gyara al'umma ƙarshe. Menene wannan abu? Shi ne mulki. A duk yadda za a yi ta kira ana mai zarar ya zama akwai shugabanni waɗanda Allah ta'ala ya jarabci al'umma da su, waɗanda ainihi su ronin mulki ya dame su, ba fa'idar mulki zuwa ga al'umma ba, to daidai wani lokaci duk wani mahaluki musulmi cikin al'umma sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wannan, ya zauna bai yi yunƙurin da Allah ta'ala ya hore mishi yana iya yi ba na canza lamarin, to akwai abin tambaya gobe gare shi kiyama. Kamin ma ya mutu, mala'iku mutuwa za su tambaye ka inna, kamar yadda Alƙur'ani ta tabbatar cewa innal ladzina tawaffahum mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Mala'iku mutuwa sun suka zo ɗiban rayuwar mumini wanda yake ya rayu cikin al'umma ta zalunci kanta irin wannan al'umma, sai mala'iku su ce kai ya za a ka mutu cikin wannan al'umma mai kai? To irin ansar da Allah ta'ala jirgin mutane za su ba shi ne kunna mustad'afina fil ard, ai mutane masu rauni, ba ni ba ne shugaba, ba ni ba ne wane ne, banda kuɗi banda. Sai Allah ta'ala ce ku tambaye shi, ƙasar Allah ba ta da lawabi, ba zai hijira daga inda ba zai iya abin da ya kamata ba zuwa ga inda zai iya abin da ya kamata. Sai ba sauran uzuri na gaba ba, aka ce ku ce rayuwar wannan mutum, mu kuma shi ita ce jahannam. Yanzu babu hujja wani mutum ya ce mana fashi da makami, kidnapping, mamaye gari a kashe mutane, a yi fyaɗe, a yi fashi, a yi mi, a yi mi, wani mutum ya ce bai da abin da zai iya yi. Kowa akwai abin da Allah ta'ala ya hore mai zai iya yi. Ni ina ganin Allah ta'ala ya hore min, ina wa'azi, to na wuce kawai riƙa makarfan in wa'azi. Yanzu ina ganin lokacin da zan riƙa makarfan in nemi mulki, domin ina ganin zai yi ba ni damar ba da gudunmuwa ga waɗannan matsaloli. Assalamu alaikum.
To, na biyu malam, me yasa ka zaɓi jam'iyyar NNPP? La'akari da cewa in ka dibi political behavior ta mutanen Zamfara, za ka ga an hira ja'a ga jam'iyyar da adda gwamnati. Kuma ko waɗanda suka jure aka yi adawa da an ci zaɓe, za ka ga wasu saboda kamar yadda ka faɗa su kawai roman mulkin ne da wasu za ka ga sun kasa haƙurewa, ko da sun yarda da tsarin ba daidai ba ne za su ɗunguma a tafi. Me yasa ka ƙi shiga jam'iyyar da ke ci, ƙila za ta yi kawo ka kusa da kujerar mulki bisa ga jam'iyyar NPP? Akwai wanda zai iya yin waga tambayar.
Wato jam'iyyu a ƙasar nan, hatta jam'iyyata ba ana kawo su ba ne saboda wata manufa ta al'umma. Amma kana iya bin jam'iyya saboda wane ne ke cikin jam'iyyar. A mai girma Kwankwaso, gwargwadon hali ba na ce ya fi kowa ba. Amma ga irin mutane suka fito suna neman takara kuma suka samu damar yin takarar jagorancin Najeriya. To kaɗin su in ka ɗauko su a rekod da tarihi za ga cewa ya fi kusa ga wani zai iya kila yin wani abu da ya kusa ga wani matsalolin al'ummar Najeriya.
Kwatanta gaskiya.
Ba na ce ya fi kowa ba. Da akwai wani wanda ya fito wanda ya fi shi, to ba shi ne hiso ba. Amma yanzu kuma in ka ɗauki jerin waɗanda suka fito suka kuma samu damar tantancewa, to ya fi kusa ga ka ce za a iya samun waraka ko kuma kama turba ta waraka daga cikin halin da ake ciki. So wannan yana daga cikin abin da ya ja hankali. Na biyu kuma shine ai APC ne fito, ni sakatare na jam'iyyar APC a lokacin Madina na Bungudu. Amma irin taraliya wadda aka zo aka yi wadda ba a yi ta ba ne bisa cancanta. Kawai arrangement ne tsakanin wane da wane aka zo aka yi wannan ba ta la'akari cancanta ba, ba tarihin waɗanda aka tsaye takara ba.
Ko ra'ayin waɗanda aka yi don su.
Wallahi da na an tsaye da na ce wallahi wanda nika ganin cewa in ya riƙa mara Bungudu zai fi ni, wallahi da ba zan fito takara ba. Ko jam'iyya yake ba zan yi takara da shi.
Amma dai so far yanzu waɗanda kake
Amma na rena duk wani wanda yake takarar wannan kujera ta Bungudu.
in terms of capacity ko
In terms of capacity, ban ga wata jam'iyya ta tsayar da wani mutum da ganin cewa na gamsu ya wakilce ni ko wakilce al'umma ta. Shi yasa nake ganin cewa na samu platform a NNPP, shi yasa kuma na fito takara a NNPP.
To amma malam, ya kake kallon chances ɗinta ita NNPP a jihar Zamfara?
A chances
Ka san akwai jam'iyyar da ana hango mata, kuma akwai jam'iyya mai zama jiran kaddara, kamar irin wagga ta samu PDP a 2019. Can matsalolin wasu na haihi sanadiyar kahuwar gwamnatin jam'iyyar PDP. Akwai masu shiga takara su ce ko ba mu iya ci, za mu yi zaman jiran kaddara misali. To ban sani ba, ita NNPP kana kallon mata yiwuwar iya cin zaɓe ko zaman jiran kaddara za ta?
Wallahi ina ganin NPP ta yi kowace jam'iyya damar iya cin zaɓe a jihar Zamfara ga duk mutsamu mukaman da aka tsaya takara. Dalili shine wato ba a tsaye da waɗanda aka tsaye takara don cancanta ta gamsuwa al'umma ba, cewa eh, waɗanda jam'iyyun suka tsaye takara an gamsu cewa jama'a su ire-iren su jama'a suke so, ko kuma mutane suna da wata fata cewa irin waɗannan mutane da aka tsaye takara a kowace ɗabaka an tsayar da su ne bisa cancanta. Rashin tsayar da su bisa cancanta ya bani ƙarfin gwiwa cewa mutane irin halin da suka shiga ciki da tarihin da aka fito, ai ɗan adam dai da kare na shi ba Allah ya mishi baiwa. Kar ka yi ɗan adam, kar ka yi underrating ɗan adam. Don haka NNPP akwai wata lashe zaɓe ga duk wani takarar da ya tsaya kuma ya iya cika sharuɗa na INEC.
Na hukumar zaɓe.
To akwai yiwuwar mafi yawan mutane da ke ganin sun tsaya takara su lashe mafi yawan zaɓen da za a yi a jihar Zamfara. Dalili ko shine idan sabuwar dokar da aka fito ta Ta zaɓe aka ce one man one vote, idan ka dangwala hannunka ba wani mai kara dangwala hannu a na'ura ta karɓe shi.
Ta zaɓe.
To inda ba aka fito ka san abin da ke faruwa. Akwatin ne ake zuwa wani a zamtare, wani a koba, wani a dangwale, Wani wuri a canza.
wani wuri a canza.
To wannan abu ba sai da za a yi ba. Don haka ina jin kaico, ina tausaya ma wanda suke ganin cewa yanzu ma kuɗi za a ci zaɓe. Babu. Don haka ina da ƙarfin gwiwa cewa duk wani takara a jam'iyyar NNPP ya jajirce. Ba a taɓa samun wata damar da jam'iyya za ta iya cin zaɓe ba wadda take wato tana da karɓuwa ga mutane, ɗan takara yana karɓuwa ga mutane irin jam'iyyar NPP a inda muke ciki yanzu. Don haka muna jiran kaddara irin ta Ubangiji ta cewa Allah ta yi mana kaddara mai kyau, ko mun dogara da ƙoƙarin da za mu na neman mutane, kuma waɗanda muka tsaya takara a duk inda muke, alhamdulillah, mutanen wurin ne akwai kyakkyawar fahimta tsakaninsu. Don haka ina kyauta zato da ƙarfi ƙwarai da gaske cewa Allah ta'ala zai ba mu nasara.
To malam, mu je ga maganar 'yan takara wayanda zaka yi jayayyar nan da su. Idan ka dubi waɗanda manyan jam'iyyun guda biyu, jam'iyyar ANPP wanda suka tsaya takara yanzu, wanda tiket ɗin take hannun shi dai ya taɓa riƙe kujerar nan kuma ya yi tashi kalar rawa an gani. A PDP yanzu wanda yake sama shi suka koma da tiket. Shin ya zuwa yanzu malam baka da gamsuwa da irin kalar salon wakilcin su ne yasa ka fito duk da kayi irin wanga makamancin, ko a'a kana ganin kai akwai wani abu unique da kake sha'awar ka ga ai al'umma wannan yankin wanda waɗannan mutanen guda biyu sun kasa? Ina so ka ko ka ɗauke su one by one, kowa ka aza shi bisa sikeli na wakilcin da ya taɓa yi. Wanga ma yana gaba ga ƙarewa, wancan ya taɓa yi ya wakilce ka, don haka ka san me yayi, ka san me ya kasa yi.
To mallam Anas, ba don tambaya ta ɗan jarida ba na sai ce da kai domin sani.
Eh, to ai wannan ne yanzu mai ɗaki shi ya san inda ɗaki
wato ne ake ce ma public court. Wato shine abun da ra'ayin al'umma wanda suka gani suka Yawwa.
yi hukunci. Public court.
To shi a public court zaka ce wanda ka ci ya taɓa zama ɗan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, yanzu yake son ya koma. Shi ya sani, ka sani, na sani, masu saurari sun sani. A waɗannan yankunan turan da ya ci zaɓe akwai koda wani dogon sannu da ya gaya wa mutane da wannan musibu suke ta faruwa a inda suke, balle a yi wani dogon cewa bari a ce a tausaya, Balle a je a kai wani tallafi ko a bi wata hanya daga dai gama zaɓe.
Ko a ɗauki tawaga.
Ban ce yanzu da ake dab da zaɓe ba, tsakankanin gama zaɓe da kame yanzu a fara harkar zaɓe ya kusanto.
Shekara 3 baya misali.
In ka kira shi nan ka ce ka tattauna da shi ko da ɗaya daga cikinsu, ba wani zai iya baka wata ansa ta cewa ga wani abun da ya wanda yake yana ainihin riƙon shi a matsayin jari da ya dawo ya sake neman takara. Ka amfani da wata kalma ta cewa manyan jam'iyyu ba su da abin da suka dogara shi irin cewa suna cikin abin da waɗannan jam'iyyun da ake kira manyan jam'iyyu. Wanda su ne sun su yaƙin neman zaɓe saboda ko irin madafai da ake da su na iko, ko kuma suna da tawaga ko za ta iya nema musu jama'a da ƙarfin resources Kuɗaɗen da su waɗannan jam'iyyar suke da su saboda maslahohin su kuma uwayensu da suke samu. Amma dai ordinarily a ce talaka ya zo ya jefa ƙuri'a, to ina gaya maka ba mutane yau in kama mutum abu gobe kan mishi, ko da wawa ne ko da kurma ne yana gane kwatanci.
To amma malam, ka aje magana in ma ba su tahi wanga irin wanga sympathy visit da ni mu ɗauki aikin ɗan majalisa. Yanzu in ka tattara su su biyun nan cikin shekara 7.5 da huɗu ta Zanna da 3.5 da shi Shehu Sarkin Fulani. Ga iya sanin ka, ƙuduri nawa sun ka taɓa gabatarwa wanda ya canza rayuwar talakan Maru Bungudu? Ƙuduri wannan bill.
Na gane.
Guda nawa ka sani a iya sanin ka? Sannan waɗanne irin federal opportunities za a ce sun kawo mu mutanen constituency? Duk da na dai san abu guda ne shi Zanna, ana iya cewa ga gadoji nan guda biyu ko shi suna ikirarin su suka yi sanadiyar wayan twin bridges na Maru da wancan na Mayanci misali a cikin constituency da ya ƙoƙari aka saka. So amma baya gare su akwai wasu federal opportunities da ƙasar su samu ma al'umman yankin ka?
Ai ni wato ban so in zalunce su ne, saboda wallahi in ko wanda wani ka faɗi na twin bridges ɗin, wato tsakanin interventions da ake da su da projects na federal government, wato 'yan majalisu ire-iren waɗannan suka laɓe da su wani dodo da ka kasa gane menene ya faru. Yadda a ɓata lokaci game da wani twin bridges, ai muna da abubuwan da suka fi wannan muhimmanci. Ni ba abun da imani da shi duniya kamar empowerment na matasa. Empowerment na matasa. Yau matsalar da muke da ita ta kashe-kashen da muke da su, duk matashin da ka yi engaging ya san ciwon kanshi, wallahi bai da lokacin zai ɗauki allura ya ta san wando ya hamin nashi. Don haka ka dai ma ba mu gana project ba, shi kuduri wannan ban san ɗaya ba wani ɗaya daga cikin zan ce ya present. I'm not maybe a good analyst ko kuma kila ban cika tsayawa in gani ba, amma dai da an yi wasu abubuwan kada in zalunce su. Amma zan ce maka iyaka abin da na sani, ban san ƙuduri da tsohon ɗan majalisa da wanda yake kai yanzu ba wanda da taɓa ganin sun kawo a majalisa domin kawo wani ci gaba ga yankin da muka fito.
To yanzu bari yi ma tambaya. Na an mu taɓa hira da shi ɗan majalisar kudu a sama, ya ce cikin abin da ke ƙudurta yi daga shekarar bara zuwa bana shine yin hanyar ga wadda ta tashi daga nan Magami ta kulle zuwa Birnin Gwari. Ban sani ba ko an fara ta ko an gama. Kai daga yankin ka fito.
Eh.
Ya ce yana so a yi linkin gaba ɗaya wannan dajin da Ɗan Sadau a yi federal roads, kuma existing federal roads ya kaso a farfaɗo da ita ta kulle da zan tana ita Birnin Gwari zuwa cikin Kaduna.
To, tun da ƙuduri ne, Allah ya bashi ladan niyya gwargwadon ihlasin da aka yi shi na wannan ƙuduri.
Amma ba fara aikin ba iya sanin ka.
Amma dai ka san ban ga ko wata tarakta ko wani scraper a aji ba da na yin wannan aiki. Amma tun da ƙuduri ne, ina ce Allah ba Allah shi ladan niyya gwargwadon niyyar shi a cikin rai.
To.
Amma dai tsakanin da Allah ina so in gaya maka, da shekarun da Zanne ya yi da shekarun da shi Mai Fulɓe ya yi zuwa yanzu ba su kama da cewa mun taɓa samun wakilci a federal government.
Ba su kama.
Ba su kama. Babu wata kama. Ko mutane kamar cewa public court suna gani mutanen suna nan ba wanda ya mutu, sannan kuma al'umma suna nan suna gani. Ni ban ma san shi in zauje campaign ba da waɗanne irin abubuwa za su yi campaign na wanda suka yi. To ni ban taɓa yi ba, sai dai in faɗi ƙuduri. Amma su sun yi abin da kuma kamata in sun su ce to jama'a, saboda kaza da kaza da muka yi da kaza kuma kaza mun fara, in kun sake zaɓen mu za mu ƙarasa. To ban sa suna da abin da za su ce mutane game da wannan.
In kuma akwai ga wuri.
In a ga mahili ga mai doki.
To.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki, sufa injin oil yana sa ƙarfin injin, Bagsa Super Oil da kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna.
No.
Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma kotu
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu hostel irin su dai ne Dan Fodiyo, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa-karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne, mutane su fahimce mu, kuma biyan haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa
Suna wanda kuka tura. Haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu. Ba abin da ya canza.
Na'am.
Ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu. Kano sun tabbatar da wannan zarge.
Amma da yadda members na NEC da NWC
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee.
To su jayayyar su shi mai Malama ya tuntuɓa da yayi abin da ya yi.
Suka zauna. Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally yayi shi.
Sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo matu da gurbi shi ka shigo da shi da an haye nan wurin da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashima da
Likita ya diba ka yi diagnosis naka, wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba, ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada dai wannan.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin na yi ko bai.
Hausance bisa kan mai tsotsai an dace.
Bisa kan mai tsotsai. Bisa kan mai tsotsai.
Malam, kana da vast experience game da harkar tsaro, kuma ka yi sakatare na wani sanannen kwamiti na marigayi Sheikh Tureta, kuma na tabbata experience da kun ka samu over the time, da za a tsaya a yi amfani da shi kila da ya solve half of security challenges na jihar Zamfara. Amma dai da yake we live a society da ba a value productivity generally, mu arewa yana ɗaya daga cikin zaka ga an sa mutum abu an yi investing mashi kuɗi ya tafi experience da an gama, in magana committee ce an gama da shi ya tafi da experience ɗin shi, and you never be valued again ga mahukunta. Yanzu idan Allah zai ara maka wannan damar, me kake so ka yi amfani da shi cikin experience ɗinka wajen taimaka ma yankinka da ma jihar Zamfara wajen kai ƙarshen matsalar tsaron nan?
Alhamdulillah, Allah ya ji Malam Abubakar Tureta da Malam Zakariya da muka yi wannan kwamiti da su, da Malam Majo duk sun rasu, da Sa'in ɗan Sadau duk sun rasu. Allah ta'ala ya ji kansu a cikin wannan kwamiti. Wato babban abu da muka gano matsalar mu ta Zamfara abu biyu ne kawai. Daga zalunci sai jahilci.
Su a ummul haba'is wannan matsala.
Su ne Ummul haba'isin wannan. Akwai rikici tsakanin manoma da makiyaya, ba sabon rikici ba ne. Wannan matsala da an tasan mata tsaye gwargwado aka yi da cewa kiwo bai hana noma, noma bai hana kiwo. Shi ne babban matsala ta farko ta shiga tsakani gwargwado gwargwado a shiga tsakani a yi ma kowa adalci, wallahi da ba mu samu wannan matsala ba. Na biyu, jahilci. Mutumin da yake cikin daji ba karatu na addini, ba karatu na boko, daga shi sai dabbobi. Sannan duk wani tsare-tsare na gwamnati da wani policy na gwamnati Da ya kamata a ce a tilasta mutum ko yana so ko bai so, kai ko bindiga kasa da ƙarhi kasa mutum sai ya yi karatu baka zalunce shi ba.
An yi excluding nashi.
Aka ɗauki wannan abu ba muhimmi ba. Sai mutum na kallon cewa yau da takobi shi na kashe kura, kibiyar shi ta halbe dila in zai matsa mutum akin shi, yana ganin ya jaruntaka. To sai zama akwai barazana iri-iri, ga shaye-shaye, ga rashin kusanci ga iyaye, an tai wata inda ma al'adu daban, aka koyi shaye-shaye, aka koyi ɗabi'u daban-daban. Sannan mutum yana ganin ma ya bar daji kaza zuwa daji kaza ya zama zarumi, ba ilimi. Sai aka samu wani abu rashin jituwa tsakanin shi da maƙwabtan shi ko abokan zaman shi. Rayuwar shi ba bakin komai take, balle ta wani,
Haka.
balle ta wani. So kuma har ma ya ga kamar akwai wani amma na an zalunce shi. Idan aka zo maimakon ilmantarwa, sai dai a yi ƙoƙarin karɓar abin da yake hannun shi. In ya so kuma ya ci gaba da illata mutane, ba a damu ba. An ɗauki wani abu ɗan ƙarami, to shine bai girma yanzu ya zama bala'in da ya zama. Don haka magana ta farko babba ita ce a yi adalci tsakanin manomi da makiyayi. Kuma adalcin nan ya haɗa hatta da tilasta ma mutum ya ƙa jahilcin da yake da shi ka bashi ilimi. Wallahi kuɗin da za a kashewa, in za a kashe biliyan 1 ga sayo makamai don a yaƙi da 'yan ta'adda, to ka kashe rabin waɗannan kuɗin ka tilasta musu samun ilimi.
Da motoci. Ya yi amfani.
Wallahi ya yi amfani. Sannan ka dawo manomi, an kashe shi, babu tausaya mai kyau, ba jaje mai kyau, babu wani tsari na rehabilitation, ba abin da ka bashi da shi in banda ilimi da zai rayu.
Akwai matsala.
Kuma yadda zai rayu nan ya haɗa da hanyar ya kare kai ne. Wurin kare kai ne gwargwaron abin da kaka iya ɗauka, hannu baya da tsoro, hannu duk abin da ya taso mishi zai tara, sai dai hannu a sare shi. Don haka za ka ga mutane, mutum ya samu dangon bindiga mai toka ya ce zai kare kai ne da makamantansu, wanda kuma an san cewa ba zai yi. Wancan ka ilmantar da shi, ka tilasta masa ya ilimi, kai maimakon ba ka kashe shi ba sata, ka kashe shi sai ya yi karatu. Ka kwaso su duk wanda za ka yi, ka killace su ba gidan yarin kan sa su ba, ka tilasta su karatu, ka koya musu da ake iya nagge 20 ta nagge 1000 amfani ga mai ita. Shehu Usman bin Fodiyo ta game da Allah bi rahmati amin ya yi kashedin ga Hillani ga ɗaukar shanu ba iyaka su ta yi kiwo cikin daji. Ya ce na farko za ku bi wa shanun nan ba za ku yi ibada ba. Na biyu za ku faɗa inda ba ku da mutunci, ba ku da kariya, ku faɗa ma wani inda ba a san ku ba, ku faɗa cikin haɗari ga rayuwarku da dukiyarku. Na uku ku koma jahilai ku ba addini. Wannan kira ne wa Shehu Ɗan Fodiyo.
Duk ga su sun bayyana.
So ba abin da bai faru ba. Ba za mu ɗauko wannan abun ba. Ina malamai? Malamai suna iya abu ɗan kaɗan, amma a haɗa da malamai da gwamnati a karantar da mutanen nan cewa rayuwarka ta ta sano ka muhimmanci. Kana kiwo ne don ka amfana, amma sai ka koma makiyayi shi ka wahala don shanu su amfana.
Rayuwar sanuwa ba ƙwarai.
Wannan ba gado ba ne na hillanci. Abinda aka gado hillanci tun daga Senegambia har zuwa masu har zuwa cikin Nijar har zuwa nan, za ka ga mutum da shanu ba su wuce garge ɗaya ba, garge biyu, amma shi malami ne, ɗiya ne malamai ne, matan su malamai ne.
Haka.
Dan Shehu Ɗan Fodiyo ai ba da noma ya taho, da kiwo sun ka taho, amma nagge nawa ya mutu ya bari.
Kiwo.
Yau ina ne sunan Bafulatani bai kai ba saboda Shehu Ɗan Fodiyo.
Wallahi.
Yau kuma gashi sai sunan Fulani sai baya baya kai, saboda sun riƙe nagge, sun ba addini.
Sun ba addini.
Modibbo Adama da ya taho Sokoto isko ana karantarwa da Hausa, sai ke gaya ma Malam Abdullahi, a Muhammadu Bello, ya ce ya muna ganin cewa mu can Adama da Hillanci muke karantarwa, ko mun mutu wannan kuna karantarwa da Hausa. Sai Muhammadu Bello ya ce to bari in ta faɗa wa mallam
Cewa da Shehu Ɗan Fodiyo.
cewa da Shehu Ɗan Fodiyo. Sai ta faɗa mishi, sai Shehu Ɗan Fodiyo ya to ya ce Muhammadu Adama ya ce abin da muka taho na Hausawa mun ka isko kuma da wasu suka magana, kuma addini mun ka taho mu koya musu ba Hillanci ba. Amma ku can da yake akwai hillanci, akwai ƙananan ƙabilu, ku kuna yanzu akwai can ku karanta da hillanci.
Mafi yawanci akwai hilla ne.
Can ba ka iya samun wani wata ƙabila babba haka da addiyare guda. Abin da ya sa ni kawo ga magana shine ina so in gwada cewa ba nagge abba hillaci ba, ba hillanci abba hillaci ba, Addinin Musulunci shi a hillanci. Wani shi ɗan huɗu ya koyi kenan, tarbiyyar da ya koyi kenan. Ya za a gama shi ba ma inda yake wani alfahari da bugun gaba da hillanci, ba abun da hillanci in ban da hali. So a nan abun da ke so in ci shi ne mahukunta su mai da hankali ga ilmantarwa domin mutane su zama mutane da ka fahimtar illat da suke ciki da kuma fahimtar rayuwa cewa suna rayuwa ne a matsayin su na mutane.
To yanzu malam, idan za a nemi shawararka, misali akwai buƙatar yin wani ƙuduri wanda gwamnatin tarayya za ta iya kawo mana specific agaji a kai ƙarshen matsalar nan. Idan ka auna matsalar ga yanzu, rikicin ya kai da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya an kasa fahimtar, kowa ya fahimci boundary ɗin shi. Gwamnan in ya zo, saboda matsaloli sun addabi al'umma ɗin, da decision ɗin da ya kamata ya ɗauka da wanda ba na hurumin shi ba, duk yana iya gamewa ya ɗauka, don shi maslaha ya neman mutane shi. A jami'an gwamnatin tarayya ko wata zaka ji sun ce ba zai yiwu suna wannan gwamnatin jiha na wannan ba. Ita kuma gwamnatin jiha mafi akasari zai ga tsarin da wa'ancan kason abi kila ba shi an maslaha ga al'umma ba. To me ya kamata a yi domin a kai ya zan an samu central point guda tsakanin jami'an tsaro na gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha? Kusan yanzu fa idan ka dibi yanayin tsari, ka ɗauki Zamfara misali, matsalar ga kamar gwamnatin tarayya ta bar ta hannun jiha a matsayin matsalar jiha.
Kashin gwamnati guda uku ne. Local government, state da federal government. Kuma kowane ga matsala akwai rawar da zai taka. Na ce zalunci. A hito tsakanin da Allah, 'yan siyasa su yi dedicating kuɗin security ga harkar security.
A ba su mainly for security.
Mainly for security. Kada wani shugaban ƙasa ko wani gwamna ko wani mai matsayi ko local government chairman, ai ma daina magana chairman wani local government, don kuɗi sai abin da ya kai gare su.
local
Shi yasa ba zan kawo cikin lissafi. Amma a ji tsoron Allah, bakin kuɗin da an kai dedicating for security a ba su ga security. Gwamna ya checkmating ɗin jami'an tsaron da aka turo su yi aiki. Idan kuɗin da aka bayar na security da su nasu subvention da aka bayar na security, gwamnati ta yi kwamiti na musamman na ganin cewa shin ana kashe kuɗin nan ga jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro, an so facilities ɗin da ya kamata a so waɗanda za su iya matching ko kuma su yi overpower ɗin wanda 'yan ta'adda suke riƙe da shi. A sa ido ga wannan. Amma ka je ka gani yanzu soja ko ɗan sanda idan ya tafi wurin arangama da barayi a daji, to gwamma ya mutu da ya samu wani mummunan rauni, saboda in ya samu mummunan rauni is on his own. In ya dawo daga an ɗan wani buki, in ya sa sa'a gwamnan jihar ya zo an ɗan diba ya so ɗaya so biyu, an bashi asibiti, an gama kwana 3, shikenan, shi ne daga shi sai iyalin shi sai abokanan shi. Don haka haka zai nakasa. Don haka wannan ya ga amma wannan kaza, wannan ya ga amma wannan kaza, wannan ya ga kawa ta To ya za a tura ka kai kuma wurin faɗa ka je kai abin da ya kamata?
sai ya zama izina.
Ɗaya kenan. Ko kuma ga soja ko ɗan sanda, an te suna special assignment, mutum ya wata 2, 3, 4 babu allowance.
A wata 9 za ka je suna.
Ka gane? To ya haka tsammanin wannan ya ta faɗa? Ai mutum ne, yana son ran shi, yana son komi. In abin da aka sani da soja ko ɗan sanda ba zai je da nan ya ta yi kuɗi ba, ya ta ya ba da rayuwa ta saboda al'ummar shi. Wanda ya imani da Allah shi zai ta yana ganin cewa in yi mutu ya shahada. To sai zama kana ganin a'a, kama ji rauni amma eh maka magani kila ka sa koma fagen daga. Ba ma wani ake magana, in ma ka samu rashin kafa ko rashin kafa sai dai ka koma kana fara. Don destitution kala kala ne. So waɗannan abubuwan a yi yaƙi zalunci a ko at all level shi zai iya samun biyan buƙata. Zaluncin nan na farko, ni ba ina ba da ƙarfi ba ne ga cewa ƙarfin soja ko ƙarfin sanda shi zai kawo matsala a ƙarshen wannan matsala. A'a, zaluncin daidaito tsakanin abokan zama, a tabbacewa manomi ya noma, a tabbacewa makiyayi ya kiwo. Sannan wani jahilci shine babban guba a cikin wannan lamari. Ko ta halin kaka gwamnati kai ruwa rana sai ta ilmantar da mutane ko suna so ko ba su.
Kana ganin wagga ita ɗaya way out?
Babu da wata hanyar da ba ta wuce wannan, babu ta wallahi.
To malam, kamin zan ɗan yi biyetin kaɗan don muna tambaya biyu na ƙarshe. A ina isalin tsarin ganin ruga? Kuma da kuka yi harkar ku ta kwamiti, kuna ganin tsarin ganin ruga is an option?
Wato tsarin ruga bai da illa, amma yanzu za a implement na shi ne matsala, kamar juya da kudurin mu suke a ƙasar nan. Duk wani tsari da ka kawo za ka ga yana da kyau, amma rollers nan ne ake samun matsala. Yanzu misali, ka zo ka keɓe daji, ka kawo hanyoyi na zamani na kiwo. Ai ana kiwo ƙasashen duniya, ba mu kaɗai ba, ba mu muka yi kowa yawan shanu a duniya.
Individuals ma za ka ga sun iya ko ga su kuma sun
Yawwa, to in ma ba sai ai wannan sophisticated ba, a'a, ka taimaka da wata kasuwa ta Fulani, ka samu facilities, asibiti da makaranta, ka keɓe wani wuri ka ce wannan shine daji, ba sai ya zama too artificial ba, kuma bai zama too local ba, wanda mutane za su iya sauran adopting gradually har a kuma ana iya sophisticated one.
na kiwo.
To kana ɗaukar wannan za ka isko cewa an yi solving so many matsala. Kuma in ma ka ce wani ma ya ba inda yake ta wani wallahi ba za shi. Tunda me zai kai shi? Yana son dabba shi ta koshi, kuma in yana tsammanin bai iya zuwa hajji, bai iya kaza, sai yana da garge kaza. To yanzu sai ya gano cewa garge ɗaya ya yi mai garge 10 iya samun biyan buƙata. Ya za a mutum ya wahala? Wasu suke da irin wannan ra'ayin, gwargwado sun tsufa sun tafi, matasa ne suke tasowa, sai ga an karɓi zamani, ai adopting hanyoyin zamani na kiwo.
Yanzu malam, mu je, idan Allah ya ara maka dama, waɗanda irin specific ƙudurori kake da niyyar aiwatar ma al'ummarka?
Wallahi babban ƙudurina shi ne juyin juya hali na siyasa. Da kujera ta ɗan majalisar tarayya, to zan tabbata cewa ni dai yankin da nake ba wani wanda zai isa takara kuma ya tsaye ci zaɓe irin mutanen kirki. Saboda abin da muke da matsalar mu, we have political problem, kuma buƙatar political solution. Matsalar mu ta siyasa ce, kuma sai mu ɗauki mataki na siyasa za mu iya waɗannan matsaloli.
Wato recruitment strategy namu na waɗanda muka zaɓen.
Recruitment strategy. Yan majalisar jiha, ka tabbata cewa wanda zai je ba mutum ba ne wanda zai ce kamin a sa ƙuduri hannu ko kuma a yi doka sai a mai alƙawalin mota kaza ko wani abu. Da mun samu wannan saitin, ba ina cewa sai an shiga ina raye ba, amma dai zan ba da murhun huɗu a matsayin model.
Dai foundation ne.
In Allah shekara 4 ya bani, to in Allah ya so in ina raye na sake yin shekara 8, to abokanan ta da zan samu yan majalisar jiha kuma yi tsaye, in Allah so su ci zaɓe, to in sun ji majalisa za su ba da misali.
Shi ƙudurin ka babba.
Shi ne babban ƙuduri. Na biyu, akwai empowerment. Da kujerat ɗan majalisa ba inda zan ta in ƙwanƙwasa ƙofa a rufe mai inda ko federal government ne take da wani facility na wani matasa ko NGO da suke da shi ko wata majalisar ɗinkin duniya.
Zakat.
To ni ina ganin gabaki ɗaya ƙudurora na nan za su tafiya in ga cewa na yi empowering matasa.
Aikin da za ka iya samu ka samu empowerment na hannu a yi.
Empowering na hannu a yi. Shi kuma abin da ya shahi project ko wani federal constituency project da zan iya cewa misali, ni ina ganin ya allowance ina ko ban da wani kwamiti, ban buƙatar sabuwar riga wanda ban taɓa sa mota ba za ta ba na haƙar mota ta burge da wasu abubuwa. So ina ganin albashi na da allowance ɗina sun wadatar da ni da ban buƙatar wani abu. Don haka akwai constituency project ko kuma wasu donor organization ko wani abu, wallahi it will go to my society a duk inda suke. So amma dai ina nanatawa, babban ƙudurina shine in ga cewa na kawo matasa managarta a fagen siyasa domin su yi taking over daga irin wannan redundancy da muke ciki.
To, daga ƙarshe a malam za mu so a second to the last shine kana kallon wannan shari'ar da ake yi tsakanin 'yan takarar APC, shi Abdulrahman Tobito da Zanna, kila ta zama maka hanya mafi sauƙi ta barin da sarkin Fulani, kila kuma zai yi sauƙin bugewa gare ka.
Wallahi to ni dukkan su biyu ina ganin sauƙin bugewa, ina ganin sauƙin buge su.
So ko da mata
Dukkan su biyu, da shari'a da ba shari'a. Ba mutane ba ne, ga hili ga mai doki.
gaskiya ƙwarai
Eh, ni ban san abu ne ɗaya ga cikin zai ta yi ce wurin kamfen.
kana emphasize wannan
Amma in sun dogara da ƙarfin gwamnati, to wallahi su zo su yi saranda.
saboda ba lallai ba ne ya yi.
Ni na tabbatar da cewa number one, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ni. Kuma dalili shine na san ƙudurina, na san niyyata. Don haka ina da ƙarfin kyakkyawan zato ga Allah cewa Allah zai ba ni nasara. Na biyu kuma an yi paving, wato an sauwaƙa hanyoyi wanda duk jama'a suka zaɓa shi zai ci zaɓe. To cikin su ban sa akwai wanda ya dogara cewa jama'a za su kaɗa mishi ƙuri'a. Sun dogara da ƙarfin jam'iyyunsu. Kuma wannan tsari da aka fito da shi na INEC, to babu wannan.
Kai da halinka. To, tambaya ta ta ƙarshe, Wace makoma kake kallon Zamfara, ra'ayinka personal, ita jihar ta Zamfara, shekarar mu 26 da haihuwa yanzu a matsayin jiha. Idan za a tambaye ka, wace makoma kake kallon Zamfara inda muke yanzu?
Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare, Allah ya kiyaye. Ina mana fata Allah subhanahu wa ta'ala ya canza mana al'amura daga halin da muke ciki zuwa hali mai kyau. Amma in muka tafi a haka, wanda kowa daga shi sai kanshi, mutum na zuwa ya harkar siyasa ko ya aikin gwamnati saboda ya biya bukatun shi, har waɗanda suke extra abin da ya yi ƙarfin buƙatar ɗan adam. In dai haka za mu ci gaba, to ka ce muna da rusassar jiha.
Rusassar jiha.
Kwarai da gaske. Saboda zalunci, zalunci ne kai mu halin da muke ciki yanzu. To wannan abu ya ci gaba, ba noma, Malam Anas, ba kiwo. Eh, to ga me ya za mu rayu?
Makarantu ma a wani abu.
Ba garanti, ko an buɗe makaranta gobe ana sake rufe ta saboda ba garanti na security. So ka gaya min, ba karatu, ba noma, ba kiwo, ina al'umma za ta rayu?
Aikin gwamnatin ma ya taɓarɓare.
Aikin gwamnati, da aikin gwamnati, ai aikin gwamnati ma'aikaci na zuwa ne don ya zama productive. Ba a gina aikin gwamnati don mutum ya samu albashi ba. An gina aikin gwamnati domin mutum ya zama productive ga al'umma, shi kuma sai a bashi abin zai kula da shi. Shi ne concept.
Ƙwarai.
Mutum bai zo aikin gwamnati don kanshi ba, ya zo aikin gwamnati don al'umma. To ranar da ka zo ya zama kai ne subject, ba al'umma ce subject ba, ai ba society.
Kuma a yi building experience.
It's a collapse society. Allah ya sani. So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala zaɓen nan da zai zo, Allah ya ba mu jagorori nagartattu. Kuma zan ce a nan a kowace jam'iyya yake, idan dai zai zama managarci ga al'umma, to Allah ta'ala ya ba shi damar mulki. Kuma Allah ya tabbatar da nagartar shi ta amfani al'umma.
To malam, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan dogon muhawara kuma wadda take ɗauke da ilimi, kuma tare da fata al'umma sun ji ka, sun saurare ka. Kuma an ce jiki magayi, kowa zai maka ne kiyamun laili la'akari da yanayi da kuma halin da muke ciki da kuma irin tsokacin da kai. Kowa ya sani hoton jihar Zamfara zane yake, kowa ya san inda ya kamata a ce gurbin da yake. A madadin bakin da suka raka ka da kuma wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.